Na san Ranchers Bees tun na yaro nima har na kai wannan matsayin. Saboda haka yau Allah ya bani dama ni ne coach ɗinsu, kuma da ni aka samu wannan promotion ɗin.
Magana.
To, da farko dai, alhamdulillah, sunana Coach Ahmed Ahmad, ni ne chief coach ɗin Ranchers Bees Football Club Kaduna.
Yau ga Ranchers Bees a gasar Premier League ta nan gida Najeriya. Ya kaji a matsayin ka na coach?
To, kamar dai yadda na saba faɗi a koyaushe, babu wani kalma da zan yi amfani da ita don in yi quantifying din wannan mood ɗin da nake ciki. Wani abu ne, Ranchers Bees an san ta tun da, kuma for the past 18 years, ta shekara 18, mutanen Kaduna sun rasa wannan dama. Wannan darling team na sosai da wannan mutumin ya dawo, wannan su Sadiq Umar da wake da suna Bello suka deciding su farfado da wannan team ɗin. To kaga ko after 18 years a ce mun shigo cikin league ɗin nan kuma mun samu promotion to Premier League, ai ko wannan ina ji babu irin kalman da za ka yi amfani da shi sai dai godiya kawai. Na'am.
Al'ummar jihar Kaduna sun yi azumi na tsawon lokaci a rashin ganin Ranchers Bees a gasar Premier a nan gida Najeriya. Wani saƙo kake gare su a matsayin ka na coach?
To, a koyaushe, ka gani a nan Kaduna tashi, na san Ranchers Bees tun na yaro nima har na kai wannan matsayin. Saboda haka yau Allah ya bani dama ni ne coach ɗinsu, kuma da ni aka samu wannan promotion ɗin. So saboda haka mun san irin supporters ɗin da Ranchers suke da shi ko a baya. Kuma mun san irin ƙwallon da suke buƙata, mun san irin players ɗin da suke so. Insha Allah mu ko za mu daɗaɗa musu insha Allah. Wannan abin da suka saba ji za mu ci gaba da shi, kuma insha Allah ma za mu ƙara insha Allah.